To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke gaito fitattu da kuma ƙwararrun mutane daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, kasuwanci, har ma noma da kiwo, sarakuna da mata da matasa, domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da suke ciyar da ƙasarmu Najeriya zuwa mataki na gaba, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. To kamar yadda aka sani, a kullum muna kawo muku wannan shiri ne daga wato wannan kafa kai tsaye a cikin wannan shiri. Kuma a halin yanzu muna da wato babban bako wanda a kai tsaye tare da mu da ku muna tare da shi, wato mataimakin kwamishina ne, mataimakin darakta ne a ma'aikatar kula da nakasassu ta Najeriya, wato National Commission for Persons with Disabilities. Sannan kuma wato za mu tattauna ne akan shin ko rayuwar nakasassu ta fara inganta a Najeriya, wato Alhaji Baba Ahmed, Alhaji Baba Muhammad, wanda shine za mu tattauna da shi, mataimakin darakta a wannan ma'aikata. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan.
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam. Ina jin sunan sai an yi mini ahuwa.
Eh, ba damuwa.
To madalla. A ranka daɗe, akwai ƙalubale da yawa ga harkokin nakasassu a Najeriya, wanda na tabbata kuma a wannan hukuma kuna ayyuka ka'in da na'in domin ganin cewa kun daidaita rayuwarsu. Farko dai mu fara da duk sadda aka ambaci naƙasashe, tunanin yawa-yawan al'ummar Najeriya na komawa ga mabarata. Shin menene bambanci? Kuma za a iya cewa rayuwar tasu ta fara samun sauyi daga wancan tunani da mutane ke yi, ko har yanzu za a iya cewa dai akwai sauran rina a kaba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato ita wannan commission, National Commission for Persons with Disability, an kirkiro ta ko kuma shugaban kasa ya sa hannu 2018. Kuma commission ta fara aiki a 2020.
To, 2020.
2020. Saboda haka kafin wannan lokacin, shi na ƙasashe a ƙasar nan, kamar yadda kake magana, kowa ya ɗauka na ƙasashe shi ne mai bara. To wannan kwamishin ta taho da abubuwa da yawa. Kaɗan daga cikin abubuwan da ta taho da shi shine neman hakki ko kare hakki na shi mutumin da yake na ƙasashe na ƙasar nan. Abubuwan da ya kamata su samu kamar inda shauran mutane wanda suke da rayuwarsu daidai take tafiya, kamar harkar makaranta, harkar aiki, asibiti da shauransu. To wannan kwamishin ita ma ta taso tana ganin cewar dukkan abin da wayannan mutane suke amfana da shi, su ma da kasassu su amfana da shi. Harkar health, harkar education, harkar lafiya, harkar aiki da sauransu.
harkar lafiya da
So is one of the cardinal me yake cewa objective na ita kanta wannan commission.
Now to kasancewar ita wannan wato hukuma tana ƙarƙashin ma'aikatar jin kai na wato ta Najeriya, wacce za a iya cewa ita ɗin ma ma'aikatar sabuwa ce, sannan kuma ita wannan hukuma sabuwa ce, za a ce kawo yanzu akwai nasarorin da za a iya bugun ƙirji cewa an cimma a cikin ɗan ƙanƙanin wannan tafiya da kuka faru?
Akwai nasarori kokai sosai, saboda a yanzu magana da nake maka, kwamishin tun daga ran da aka ce an buɗe ta, an ba wa shi constitution din ainihin board members da kuma shi kansa executive secretary na kwamishin, ba ranar da ake bacci. Wato kaɗan daga cikin achievements da aka samu shine muna ƙoƙari mu tattaro dukkan stakeholders.
To, masu ruwa da tsaki.
Masu ruwa tsaki da yawa su shigo cikin wannan tafiya da ake yi na ganin cewar an taimaka mutumin da yake fama da wani illa daga jikin shi, shine disability kenan. Banda wannan, muna bi ita kanta gwamnati ta ba da dama cewar dukkan wani harkar aiki 5% inclusion, dukkan wani waje da za su ɗauki aiki, to 5% na wannan kashi 5 daga cikin wannan to people with disability.
Kashi 5 cikin
So kaga kaɗan daga cikin achievements.
Amma to jihohi suna ɗabbaka irin wannan dokar? Don wani lokaci za ka ga labarin yakan canza idan ka shiga musamman karkara da yankunan mu na arewa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Wato akwai jihohi da already sun riga sun establish din wannan commission a state ɗinsu. A Najeriya muna da state ya kai goma 11 wanda already sun establish din wannan commission a state ɗinsu. Akwai kuma wasu wanda already sun sa a cikin abin da yake da sun su a kundin tsarin mulkin su, kuma sun implementation, kuma suna implementing 11. Akwai kuma wasu already sun sa cikin tsarin kundin tsarin mulki, amma sauran implementation. So ka ji tafiyar da ake still muna nan muna tafiyar da wannan aiki daga federal up to the state level. Muna ƙoƙari muna making contact da su.
To sannan wani mutane da yawa suna mamakin ganin yadda a baya duk sadda aka saka ko gwamnoni da shugaban kasa, akan ce ga wani mai ba shugaban kasa shawara ko gwamna akan harkokin masu na kasa, amma sai ka ga mai lafiya ne. Ita wannan hukuma sai ta zo da sabon tsari na shi kansa babban darakta na hukumar shi ma na ƙasashe ne, yana daga cikin masu larurar na ƙasa na rashin ji. To kamar ya ake iya tafiyar da waɗannan aikace-aikace?
Eh, a maganar da ake yi shine an ce mai ɗaki sai san da yake
inda ke masa yoyo.
Mutumin da yake da ƙoshin lafiya, kace shine zai je jagoranci damuwar marasa lafiya, ai ba zai iya gaya maka ainihin abin da yake da musu.
Gaskiya ne.
To saboda haka ya zama ka'ida ne a kundin tsari.
Eh, a sabon da
Shugaban wanda zai shugabanci wannan tafiyar ya kamata ya zama masaki ne.
To amma kamar ku da kuka zama wato manyan daraktoci a wannan, za a iya cewa akwai daraktoci da yawa ne a cikin hukumar haka, kuma yawanci za a ce masu lafiya su suka fi yawa koko?
A'a, wato idan da zaka duba wadda structure na tsarin ita kanta hukumar National Commission for Person Disability, daga mafi yawancin wanda suke tafiyar da aikin a cikin management level din, akwai wanda suke nakasassu ne. Akwai directors, akwai head of units, duk nakasassu ne.
Akwai daraktoci na kasassu a ita
Akwai, ƙwarai da gaske akwai. Akwai.
To kamar yanzu za mu iya cewa ƙoƙarin da ita wannan hukuma ke yi domin daidaita tsakanin masu lafiya da nakasassu, kamar yadda ka ce kashi 5, za a iya cewa an fara ganin Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba, tun da shekara 2 ake magana da farawanku. Watakila ga kuma canjin gwamnati da ake a tunani za a zo a samu. Akwai yiwuwar a samu wani canji idan wata gwamnatin ta shigo? Kuma yaya hasken tafiyar kake ganin ɗorewarsa?
To ka san shi maganar issue na National Commission for Person with Disability ba abu ba ne wanda yake ya shafi Najeriya. It's a global issue. Saboda ko da an canja wata gwamnati ta zo, ana duba global concept ne.
Haka ne.
Yawwa, saboda haka ba ma jin za a samu wani canji a cikin yadda ake tafiya da Kwarai da gaske.
a wannan ɓangare. To hasken tafiyar, ka gamsu da irin rawar da kuke takawa da kuma a wato balaguran da aka kama ɗin, an kama hanyar gogayya da sauran ƙasashen duniya, wanda akwai waɗansu shugabannin ƙasashe ma da za a iya kirgawa ɗaya, biyu, uku waɗanda suna da larurar na ƙasa a duniya?
Kwarai da gaske. Ai a hanga da aka yi na last year da aka yi nan, Shi kansa national chairman na national executive secretary ya ji. Saboda haka kuma ya ba shi dama ya magana. So wannan kaga yana nuna cewar Najeriya ta ɗaya daga cikin ƙasar da take nuna damuwa ta kan mutanen da suke da nakasassu a Najeriya.
Lalle kuwa. Na'am. To kamar wani irin rawa kuke takawa? Domin a sau da yawa akwai ɗauki ba daɗi da ake yawan samu tsakanin mabarata da wasu hukumomi na environmental da waɗansu forces da suke zuwa musamman babban masallaci na ƙasa da wasu kan tituna ana tattara masu bara ɗin. Wani lokaci za a maida su garuruwansu su sake dawowa. Wannan ko kun shigo cikin irin wannan takaddama da ake kuma don shawo kan ita wannan matsala?
To alhamdulillahi, wato mafi yawancin wayannan abubuwan da kake gani suke faruwa, gwamnati tana da a lot of agencies wanda suke da different functions. At the end of the day suna da almost the same objectives. A ita commission, a kaɗan daga cikin abin da take ƙoƙari ta ga cewar an yi reducing din mabarata kan hanya. Wani aikinmu ne, kamar da su other agency a under FCT suke
suke.
Ba su education, awareness, su kansu masu fitowa su yi bara din, because ana maganan time ne. Yanzu idan aka ba su skills,
Kamar ayyukan suka goge sana'o'i,
suka goge da ayyukan hannu da suwa da shauransu na, ai ba abin da zai sa mutum ya bar gidan shi ya tafi Abuja ya zo yin bara. Ka zo kana magana an certainty ne, ka bar certainty da abu a ƙasa ka kuma ka bar shi ka je kana nema a wani waje. Saboda haka wannan commission din, kamar da nake maka magana, last year, shekarar da ta wuce nan, akwai meeting da ya faru tsakanin commission da Bank of Industry. Kuma a yanzu commission ta rubuta leta zuwa wannan small scale and medium enterprise.
Enterprise, Haka na.
Yawa. Saboda sai su a ga MD da su DG, whoever ta zauna duk akan mai, saboda akan people with disability, ya za a yi a kawo wani forum ko wani dama da wayannan mutane za samu wani ɗauki daga wajen gwamnati. Dukkan rashin abun yi ne shi yasa mafi yawanci kake ga mutane suke zuwa. Kuma a the same level din, idan state su ma za su taimaka, kamar yadda na gama wajen a state 11 sun yi adopting din wannan, in za su yi copy based on the policy na ainihin master plan na National Commission for Persons with Disability, su ma za musu creating na wannan business opportunity din, dama a koyar da su sana'a hannu, yin man gyaɗa ne, a kuli-kuli ne, a yin takalmi ne, saƙa ne, taruma da su mai da shauransu. A everyday kaga za su iya su fito da wani abu su kawo shi kasuwa su sayar, sake koma.
Haka ne.
Kaga za a samu ragowar artabu da suke tsakaninsu da hukumomi da suwa da shauransu.
Lalle kuwa. To amma me bambancin? Saboda za a iya je saka talaka putuk a cikin lissafin na ƙasashe, don kamar yadda ake samu wani lokaci za a ga mutum lafiyar salau, ko kuma mata watakila da mazajensu suka mutu, sai ka gansu da yara ƙanana. Duk wannan suna cikin lissafin na ƙasassu da kuke la'akari da su?
A'a, ai an ce mutumin da yake fama da physical disability. Yanzu mutumin da ka ce masa ga ana raba kuɗi a can, ya sheka 100 kilometers ko kuma 100 meters a guje, ai ba ka ce da ƙasashe ba.
Eh, tabbas.
Yawa, so saboda haka wa'annan dai kam a nawar lissafin da dai ko karatun da na cikin kundi ba sa ciki.
Ba sa ciki.
Ana magana na kasassu ne, mutumin da yake na ƙasashe shine gwamnati take magana kai shi, shine National Commission for Person with Disability. In ka ji with disability, underline.
Haka ne.
Yawa.
To amma a ce a hukumar, yadda muke ga wasu lokuta su na kasassu sukan yi tururuwa zuwa wannan ofishi domin isar da waɗansu kokensu. Zan dawo kan wannan yadda kuke kallon koken nasu. Ba a kenan la'akari da masu bara, ko kuma ba kwa samun mabarata wanda lafiyansu kalau suke zuwa?
A babu.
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 To wani irin haƙƙi ne shi na ƙasashe yake da shi ta hanyar bin kadi, kamar yadda muke ganin waɗansu na zuwa ita wannan hukuma? Kowa kenan ƙofar ku a buɗe take ya zo ya kawo kokensa, ko kuwa yaya tsarin a wato tallafawa su waɗannan na ƙasassu ɗin yake?
Wato kowane state muna da offices. Kowane state ko kuma da zonal offices ko kuma da zonal coordinators, etc. In fact, ita kanta wannan ƙungiyar da kake gani na, ita kanta commission da kuma su mutanen da suke da fama da disability na, suna da kungiyoyi kala-kala.
To saboda haka idan suna da wani korafi, suna tafowa an da wannan kungiyar, wannan umbrella. Idan ka ce za ka yi treating din mutane individual, guda nawa za ka To idan za ka yi handling din mutane irin wani koke-koke mutane, sai su zo under umbrella, sai a tara.
To.
Idan aka tara, sai ga an samu su solution guda ɗaya. Issue ne na security, saboda mafi yawancin a mutumin da yake fama da disability za ga yana da fama da security challenges, danna haƙƙi, wani ya danne mar haƙƙi, ko kuma ba dama ya je wajen 'yan sanda ko wani abu. To yanzu magana da yake maka, alhamdulillah, akwai proper coordination, understanding da tsakaninmu da IG na 'yan sanda. Har ma an bude desk officer ko kuma desk abuna desk officer on disability a nan head police headquarters. Kuma nan ma commander na civil defense, Nigeria Civil Defense, su ma sun bude mana desk table for people with disability. So on that aspect ba ma shakkun dukkan inda dan mutumin da yake da fama da disability aka taka kamar haƙƙi a wani waje, sai ka korafin shi. Apart from that, muna da ma app application.
Eh, application a yanar gizo.
App A yanar gizo. Kai ka buɗe application ɗin nan, ka sa dukkan damuwarka, ka faɗi inda kake da address ɗinka da inda abubuwan ka turo, ka ga wasa da cika.
To, za ku bi diddigi.
Za a bi diddigi ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske, don ko kwanan nan wani abu ya faru kamar haka a nan bara. Shi a one of the person ɗin, ɗaya daga ciki a wajen harkar bangado. Yawwa, to shi ɗaya ana nema a saboda shi masaki ne.
Eh, ana so a tauye masa.
Ana so a So kaga nan da na ya turo complaint ɗin shi, kuma ana ba masaki.
To. To ko da yake wani lokaci za a ce a yawancin bambancin al'adu da kuma addini ya sa kamar a ɓangaren arewacin Najeriya za a iya cewa irin wannan ɓangare na rabon gado yana nan ma a rabe, sai dai in wani zalunci ne zai shigo. Amma kamar su suka rubuta, watakila idan mutum zai ya tsufa ko yana cikin rashin lafiya, ya ce to ga yadda yake so gadon sa ya je. Kuna la'akari da irin waɗannan a?
A ka san wato ana maganan zalunci ne.
To na.
Zalunci, a zalimi shi a zalimi ne, ko a ina yake.
Eh, haka ne.
Ko a na ɓangare yake.
Eh, na.
Ko a musulmi ne, ko a kowane ne wa inda a zalimi To ana magana inda za a danne ma hakkinka.
In dai zalunci kawai
Shine.
In dai na ƙasashe ne ya hau kan wannan application ya tura kokensa, za a gani ya amsa.
Ya ka application, Za a saurare shi.
To ya za a yi a shiga shi wannan application ɗin?
App din yana nan, app din yana in kai Googling yawa, www.national abuna Commission for Person with Disability.
Googling. Za ka gan shi.
Da exactly, za ka shi.
To shikenan, da fatan watakila masu kallon mu da ba za a rasa na kasassu a ciki ba za su ji yanda ake shiga wannan application don a isar da koke. To amma za a iya cewa kafin a wato kawo yanzu shi na ƙasashen ya fara sanin zai iya dogaro da kansa, kamar yadda ka yi magana, za a iya koya musu skills na koyan aikin hannu da waye, don har na ga akwai wani makaho ma da yake iya saƙan abubuwa da yawa waɗanda za ka yi mamaki yadda aka saƙa su. Sun fara fahimtar cewa za su iya dogaro da kan nasu.
Kwarai da gaske. Abin da nake so ka jama'a su fahimta shine mutanen da kake ganin su disability nan, Allah ya ba su wani special talent, wani iri ilimi wanda yake ya sha bamban da mu. Har masu PhD muna da su makafi. Har masu PhD muna da su kurame. To saboda haka ba zai yiwu ka ce musu wai da not talented ba. So education is very very important. Awareness is very very important. So it's one of the things, two things da ita kanta commission ta sa gaba: a wayar da mutane, a faɗakar da su, da taimakon ku 'yan jarida, da taimakon shauran religious leader. Kwanan nan last year aka yi interreligious summit a nan Abuja. Saboda Addinai yawa, saboda a faɗakar da su, su masu faɗakar da sauran mutane da discrimination da yake fama ake faruwa da shi a cikin anguwa.
Wato tsakanin addinai.
Za ga yau ko a gida da mutumin da aka haife shi masaki, the next thing kawai shine makaranta ba za ka yi shi ba.
Allah sarki.
Ko an kai shi makaranta, a cikin ajin sai ka ga ana humiliated.
Alhali daidai yake da sauran.
Daidai yake, sai ga watakila shine ke ɗaukan first, ba da za ka yi da shi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Because abin aka yake, kuma Allah yake ba mutum ya buɗe maka kwakwalwarka ya fi na sauran mutane.
Haka ne.
To wannan discrimination din shine ita kanta Commission take fama da shi don a samu awareness a wajen mutane.
Wato nuna wariya ko bambanci.
Ko bambancin Launin fata, ya bambancin abin nan.
To, amma mu koma kan batun karatu da kake magana a can, ka ba da alƙaluman cewa kashi 5% a dokar da ta kafa wannan hukuma take son a dama da nakasassu a kowane kusurwa na aiki. To, shi kuma a wajen ba da guraben karatu akwai wata rahusa da za a ce saboda nakasashe ne za a yi masa rangwame watakila wajen biyan a kuɗin karatu da sauransu?
Kwarai da gaske. Ana magana ma ita kanta education na shi kansa person with disability ko aina is almost free. Is almost
Daga matakin firamare har zuwa to.
primary up to secondary school. Up to secondary school. Kuma banda wannan, shi kan shi person with disability, he has the right ya contesting politically, Ya zaɓe shi kuma.
Ya tsaya takara. Haka ne. Har ma na ga gwamnan jihar Nasarawa, tsohon gwamna kenan, Alhaji Tanko Almakura, yana bugun ƙirji cewa shi na ƙasashe ne kuma ya zama gwamna.
Ya zama Gwamna. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Na To, wato in dai shi na ƙasashe ya fahimci irin baiwar da Allah ya masa, to bai kamata ya riƙa tunanin bara kawai zai iya rayuwa, zai iya zama gwamna watakila.
Kwarai da gaske.
Har na ji shugaban ita wannan hukuma ta yana cewa wata rana za a iya wayan gari a samu shugaban kasa watakila Na ƙasashe.
Na ƙasashe. Wato abin da zai baka mamaki, sai in ka zauna da su ko ne forum meeting ko wani abu, za ka san cewa lalle mutanen Allah ya ba su wani abu speciality a kwakwalwarsu. The only shine kan society kan an ko gari ya ci gaba ko ƙungiya ko wani abu, dole sai ka yi amfani da wannan damar da suke da shi, saboda in ka bar shi ya tafi ya zama wasted, ba za ka same su ba.
Haka ne.
To, a jawo su kusa saboda don a samu kuma a karɓi contributions na irin tunanin da yake kansu da irin ilimin da suke da shi wajen ɗaukaka ainihin wajen zaman mu ko kuma ko gari ko kuma ma'aikata ko da sauransu.
To amma ranka daɗe, wata tambaya da yawa yawan al'umma ke yi shine me yasa arewacin Najeriya tafi yawan naƙasassu? Ko tafi ne ko dai haka ake gani in ka kwatanta da kudancin Najeriya? Me dalilin da watakila a binciken ku kuka gano?
Wallahi negligence, sakaci yake kama nan. Kamar da na maka magana, yaro an haife shi gurgu ko makaho ko wani abu, sai a kora shi waje ya zai fara bara. Shi kamar tun da ga haihuwar shi Allah ya yi dejecting din shi, ya aje shi a gefe, bai kamata ya zama yana cikin mutane ba. Ko ba haka ba ne? Dole ne mu iyaye mu ɗauki nauyi, responsibility, hakki na kanmu. Guragun nan da muke da su, ko makafi ko mu ko kurma da yake mu kokarta mu ga mun kai shi makaranta, mu taimaka mishi.
Wato abin da kudancin Najeriya ke yi kenan da sai a ga kamar babu.
Abin da suke kenan. Su ai tun da dadewa suke ɗaukan wannan ɗawainiya. Is hardly, yana wahala ka ga ɗan kudu yana bara.
Haka ne.
Ko mun lalacin ɗan kudu zai kai ɗan shi makaranta, amma ban da mu. Kuma banda wannan shine mutane su la'akari da cewar fa makarantar nan shine hanya ce ta rayuwa yanzu.
Gaskiya ne.
Ana gudun boko.
Lalle.
Kuma ita ce hanyar rayuwa yanzu. Duk lokacin da ka tafi ya zo baka yi amfani da wannan lokacin ba ya wuce, wannan time din da ya wuce ya zama waste, ya zama asara. To, is better tun daga yanzu mu yi amfani da wannan damar da muke da ita. Shugabanninmu na arewacin Najeriya mu samu, ni na san da ina yaro a inda muke a Maiduguri akwai vocational training centers. Banda wannan akwai art and craft inda su makafi suke yin taburma, suke yin igiya da similin. Idan suka maka taburma, is better ka sai taburman makaho don ka sai na mai ido.
makaho
Idan ka sai igiya, is better ka je sayan igiya, is better ka sai igiyan da makaho yayi dan ka sami igiyan da mai ido yayi, saboda idan ka ɗaura saniya ko wani abu ba ta iya kunciya ba.
Amma yau duka waɗannan abubuwa
Babu, suna nan ma, amma babu kayan aikin.
Gaskiya ne.
Suna nan babu. To, irin wayannan a ce an samu an me yake da suna an kayatar da wajen.
An farfaɗo,
Yawa su ma masu yin wanda suka rage da a sake zuwa kai su training da training, because ba zai yi kullum mutum yana aiki a guda ɗaya babu training.
Saboda kullum abubuwa canjawa suke. Yanzu magana nake maka, ai an kawo kwamfuta. Sai ka mamaki, yanzu makafo yana iya typing kwamfuta.
Duk da bai gani.
Duk da bai gani. An kawo devices da suna amfani da shi, ka kira su a waya su ɗauka su ce ai wane, eh, lafiya lafiya, ko za su kira su yi su scrolling su kira mutum. Sai ka dinga mamaki ya aka yi suka yi typing din sunan, suka san inda sunan yake. To kaga training and training, su masu koyar da su, su masu sake koyar da su, saboda kullum abubuwa canjawa suke. So insha Allah din cikin ɗan ƙaramin lokaci dai yadda ake ganin mabarata suke yawa a ƙasa za su ragu.
To ranka daɗe, bari mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu duba waɗansu ɓangarori na wato wannan tattaunawa da ya shafi na ƙasassu a Najeriya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da mataimakin darakta, wato Alhaji Baba Muhammad, wanda kwamishina ne a ma'aikatar kula da nakasassu ta Najeriya, wato National Commission for Persons with Disabilities, wanda kuma muke tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji, shin ko wato harkokin nakasassu sun fara inganta a Najeriya ko a'a? To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke Yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda shirin tattaunawa da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma kafin tafiya hutun na rabin lokaci muna tattaunawa ne da mataimakin darakta a ma'aikatar kula da nakasassu ta Najeriya, wato National Commission for Person with Disabilities, wato Alhaji Baba Muhammad, wanda muke tattaunawa akan maudu'in da shin ko rayuwar nakasassu ta fara inganta a Najeriya, wanda kuma yake ci gaba da mana fashin baki da bayanai dalla-dalla game da hukumar da kuma aikace-aikacenta zuwa ga nakasassu. Ranka daɗe, barkanmu da dawa. To a ɗazu kana mana bayanai akan musamman durƙushewan a aikace-aikace irin na koyan sana'o'i na makafi da sauransu, wanda za mu iya cewa watakila ko a cikin ƙudurorin wannan hukuma a nan gaba watakila akwai yiwuwar a farfado da wannan, koko dai wani ɗawainiya ce ko wani alhaki ne da ya rataya a wani ɓangare daban.
Kamar da na maka jawabi ɗazu, ita kanta wannan kwamishin ta ɗauki wannan ƙuduri a ɗaya daga cikin aikin ita wannan kwamishin. Ana magana bara, kuma muna magana me yake kawo indices na yin bara ɗin, shine talauci.
Haka ne.
Ya za a yi eradicate ɗin talauci? Ya za a yi kori talauci? Sai ka koyi sana'a.
Gaskiya ne.
Sana'an nan shine ko aikin noma ko wani aiki da za ka yi da hannunka, tsakanin ɗinki, carpentry, engineering, mechanical, etc etc. Wayannan ɗaya daga cikin indices, hanyoyi da za ka kori. Saboda idan ka tashi da safe tsakanin ƙarfe 7 ka tashi, 8, 9 ka fita, har ka kai 12 ba ka yi komai ba, wayannan awa 3 ko 4 da ya kamata ka yi wani abu sun tafi a iska.
duk sun tafi a Gaskiya ne.
Saboda mai ka tashi baka san me za ka yi ba ƙaramin illa ba ne. To saboda haka kada ka ga mutum ko gurgu ne, ai akwai abin da zai iya yana zaune.
Akwai. Akwai, tunda har ka ce makaho ma da
bai ko makaho akwai abin da zai yana zaune. Saboda muna tare da su yanzu haka, ko makafi yanzu haka ina fito daga meeting na fito.
To kana nufin ma'aikata?
Ƙwarai da gaske, consultant ne ma. Consultant ne na World Bank, makaho ne. To saboda haka kada mutum ya ce ai shi makaho ne ba zai iya abu ne. Akwai makarantu, akwai devices. Yanzu haka magana da nake maka nan, commission tana ƙoƙari ta ga cewa ta mallaki abubuwan da su makafi ma za su yi amfani da shi wajen rubutu ko wani. To kaga cewar ilimantar da mutane ba mu bar shi a baya ba.
To matuƙar idan ka ilimantar da mutum, ka nuna mar hanyar da zai ci abinci, gobe ba zai fito ya bara ba.
Ba zai fito ba, eh. Ka koya masa kamun kifi ne maimakon ka ba shi kifin.
Maimakon ka bashi yau, gobe ka sake bashi, jibi ka sake bashi.
Tabbas.
Shi executive secretary yana ta ƙoƙari ya ga cewar ya samu dukkan linkage da dukkan wasu stakeholders, ministries ne da sauran non-governmental agencies wanda za su fito su taimaka wannan commission din saboda a taimaka wa people with disability. Harkar agric.
Batun noma.
Batun noma. Yanzu haka agric nan aka samu mutane wasu za su yi fisheries, poultry.
Su kenan Ko?
Poultry. Poultry. Ai poultry nan akwai, ba sai ka yi shi a dam ba, ko akwai ɗan drum da ake yi na abu na roba haka nan, ko ciki kana iya yi a ciki. To kaga mutum Eh, za su rayu.
Kuma kifayen za su rayu?
Za a baka za a ilimantar da kai yadda za ka lura da su.
yadda za ka
A ɗan ƙaramin lambu ne kai, akalla ba yake da suna carrot da suwa da sauransu, za ka ringa lura da su, ba sai ka ji da nisa ba. To in kuma harkar me yake da suna tailoring ne, harkar salon da suwa da sauransu, duka wayannan abubuwan harkoki ne wanda yake in an koya mutum zai iya samun taro da kwabo.
Kuma a zaune ake waje.
Kuma a zaune kake tafi. To with time, Allah da with the support na su non-governmental organizations da su kansu gwamnati, both na state har local government, da yake mafi yawancin inda ake samun larger population, mafi yawancin masu yawan nakasassu da muke da su a state ne da kuma local government. To idan ko state din za ta ɗauko wannan da za a taimaka musu, za ga mutum ya taso tun daga Maiduguri ko daga Kano ya tafi Abuja, ba zai tafi, saboda yana da abin da zai
Gaskiya ne. Wannan watakila ba ma na kasassu ba, har masu lafiyar da suke kwarara zuwa birane duka, da za su tsayu watakila a inda suke, za su iya samun harkokin da za su rayu. Amma ɗazu maganar da kai ta wato a ce makaho yana sarrafa kwamfuta, ko kuma an kira shi a waya har ya ɗaga ma ya san waye kira shi, ko shi ya laluba ya kira wani, ai kaga wannan za a ce babbar fasaha ce da za a ce Najeriya za ta yi alfahari da a samu makafi suna sun kai wannan mataki, ba a wata ƙasa ta Turawa ba.
Kwarai da gaske. Na jin last year mun kai executive secretary ya kai ɗoki nan commission na sadarwa, NCC. Kuma kamar wata ɗaya bayan wannan, mun gani a publication ɗinsu a Daily Trust, sun created din wajen about 80 something IT projects for people with disability across the country.
To, wajen 80 da
Eh, 80 da wani abu across the country. To gaba ɗaya state ɗin ma nawa muke da su?
30.
36.
Har da Abuja ma.
To ka da Abuja. To kaga akalla a kowane state ina ga za a iya samun guda biyu kenan.
Gaskiya ne.
To kaga in an samu irin wadda state masu so su taimaka, wasu non governmental organization ba sun yi, mutane sun je kankace mai wani, sai ga kusan dukkan wanda kake ji ba zai iya kwamfuta ba zai iya kwamfuta.
To. Wato harkar dai ci gaban al'umma ba wai gwamnati kadai ake buƙata ta yi ba, kowa zai iya
Ba gwamnati ba, including ni da kai. Duka abin da kake da shi, immediate neighbor duka ka taimaka mana.
Gaskiya ne.
Eh, wannan ya taimaka wannan, sai kankace ma wannan, sai ga within dan ƙaramin lokaci gaba ki ɗaya society din kowa ya samu abin da yake.
Na. To kamar yadda kake maganar yadda alaƙa take tsakanin nakasassu, farko dai ka kawo wata ka'ida na cewa idan nakasassu suka taru ƙarƙashin ƙungiya kun fi sauraron su, amma akwai hanyoyin ma da ɗaiɗaiku za su iya kawo kukansu. Watakila za ka iya faɗaɗa mana wannan magana mu ga ta kawo yanzu sun rungumi harkokin ƙungiya ɗin, sun gane yin ƙungiya maimakon a kawo ƙorafe-ƙorafensu a ɗaiɗaiku.
Wannan magana ka gaskiya ne. Wato ana magana kama a ce hotline front, abin da yake damun ka yanzu yanzu, wani abu da an take maka hakkin ka, neman korafi yanzu yanzu.
Yanzu, oh, to.
To kamar da na magana, akwai da za a yi linking, za ka je Google Play.
Eh, ok, a Google Play.
Google Play, sai ka danna National NCPWD, National Commission for Persons with Disability. Kana buɗe za ka ga duka abu da zai fito, apps zai fito, sai ka yi choosing wanda za ka yi choosing,
Ya fito, Sai ka tura korafi.
Eh, akwai kuma WhatsApp hotline. Zan wanda suke sauraro na za su samu biro da takarda.
Eh, su rubuta.
Sai in ba su number din. 070 00 00 62 793.
To, wannan lambar MTN ce ko?
Wannan lamba na da MTN ce.
Eh, MTN ce. To, ko za a sake maimaita mana ita saboda
070 00 00 62 793. Eh, wannan WhatsApp hotline, ko mun dare.
Wato a WhatsApp ma?
Eh.
Oh, ko mun dare.
Ko mun dare ka kira wannan line, wani zai ɗauka. Kuma ka faɗi abun da ka faɗi damuwarka, in Allah da cikin nan garba lokaci za maka solve problem.
To, amma wannan kamar Eh, wannan ta ɓangaren korafi kenan.
24 hours.
To, kamar yaya kuma idan shi na ƙasashe ya cimma wata wato nasara, ya kai ga wani mataki na kirkire kirkire, kamar yadda nake ga hukumar NITDA, idan aka samu wata fasaha, mutum zai kai gare su ta wannan application din har su gayyace shi ya zo ya nuna fasahar da ya kirkira. Kamar su ma na kasassu, wanda duk ya kai ga yin fasahar wani abu na ban mamaki, zai iya tuntubar ku har kila ku nemi ganinsa ko a je inda yake don ƙarfafa masa gwiwa.
Wannan is obvious. Ai wannan hotline din ai aka ce ma WhatsApp hotline, it can serve every angle. Kana bugawa su ɗauka, gaya musu duk abin da ke tattare da kai, in Allah da zaka ga sun yi an yi responding to you.
To, kamar za a iya cewa akwai wani fifiko da ake bawa na kasassu su ya su akwai wani na ƙasa da ake fifita ta akan wata koko ya
A ciki a babu, ba wani, babu discrimination among the babu.
To, Nakasashe kawai nakasashe ne.
Nakasashe ne. A with person with disability, da a ciki disability ya ce to somebody wanda yake makaho ko gurgu ko wani abu, a babu shi, kawai people with disability.
In dai akwai wata na ƙasa da ba daidai halittar to ya ya shiga ciki.
Ba daidai, yawa, to kai nakasashe ne, Eh, haka.
To, watakila ganin shi wannan babban sakatare na ita wannan hukuma, shi ɓangarensa na wato rashin ji ne, watakila wasu za su yi la'akari da cewa za a fi ba su muhimmanci. So ba haka ba ne? Wato lamarin ba haka ba ne.
A ba haka bane.
To, kamar a ɓangaren ayyukan gwamnati nan da ka yi magana wajen kashi 5 da wannan doka ta ba da dama a dama da su. Amma idan ka je wato ma'aikatu da yawa, za ka ga in ba lift da yake aiki da wuta wanda zai ɗauki mutane zuwa sama ba, za ka ga yawanci staircase ne da za a tattaka a tafi. Wannan ko ban san ko kuna la'akari da shi a makarantun ma haka, yanda za a sauƙaƙa wa gurgu, watakila kan keke yake, baya iya bin wannan kafafun bene ya tafi inda za a je. Kun fara la'akari da wannan?
Wannan tintini ma. Yanzu magana da yake maka, last 2 months mun je mun gama accessibility audit intervention a Sultan Palace a Sokoto. Ni na jagoranci wannan aikin.
A fadar mai martaba sarkin musulmi.
Martaba Sarkin musulmi. Saboda volume na yawan mutane da suke shiga palace din da kuma abubuwan da yake faruwa a palace, tunda palace aka ce maka waje ne na kowa da kowa, musamman kuragu ko da sauransu.
Sosai kuwa.
Saboda
Idan gwamna ya ƙi ganuwa, watakila sarki
Exactly. To, mun je wajen, akwai time inda muka tafi, muka je muka ga, muka ce to shi executive secretary ya volunteering, za a yi abu na accessibility intervention. Muka je muka yi. So mun creating a lot of ramps wanda mutumin da ya zo daga da guragu, in akan keke ka taho, za a yi tura ka ka wuce. Ka daga kafa ka hau wani sai a babu shi. Eh, support na rail mun riga mun creating din shi. Banda wannan, already a kama a makarantu na san an yi guda ɗaya a University of Ilorin. Akwai intervention da aka for people with disability. Akwai a Sokoto, University of Sokoto, Dan Fodiyo University. Akwai a ABU Zaria. So wannan duka wannan intervention ne da ita kanta commission ta yi for people with disability. Ko ba wai ya tsaya daga nan ba dai, kamar yadda kashi na dai muna da ƙarancin funds ne. In an samu, idan aka samu another availability na funds, muna abu. Kuma as of jiya nan staff na suka tafi suka gama Staff auditing na accessibility audit a SGF office.
To, ofishin sakataren gwamnatin Tarayya, eh.
Ofishin sakataren gwamnati. Yawwa, mun yi a Ministry of Justice da sauran wajaje dai da muka rubuta musu, sai in kun ba mu dama mu zo, sai mu zo mu yi staff auditing. Yawwa, to wayannan sun riga sun ba mu dama, mun je mun yi musu. Yanzu muna jira dai lokacin da ya kama, yakan kama, sai mu aje a erecting din abin da ya kamata yi. Akwai kuma guda ɗaya a Police Staff College a Wase. Su ma mun je.
A Plateau kenan.
A Plateau, yawa. Su ma mun je can an yi staff auditing. Yanzu sauran abin da ya rage, in an samu availability na funds, a je a yi creating wannan. So it's continuous ne, ba wai an tsaya ba ne. Kusan ko ina da muka san cewar public, bayan mun gama nan za a shiga shauran hotels, a kasuwa da suwa da suwa, duk inda dai akwai conjunction na mutane. Yawa, eh.
A tabbata su ma an fidda musu haƙƙinsu.
Exactly, yawa.
To a kamar a ɓangaren jihohi da kuke cewa kuna karfafawa su ma su ɗauki su rungumi waɗannan, har ma an bubbuɗe ofisoshi a jihohi da yawa. Akwai wani la'akari da kuke yi na wato karrama wata jiha da take kan gaba? Watakila akwai harkoki da ake na san a ƙarfafa gwiwa wani ma gobe ya yi irin yadda wani ya yi. Kun fara la'akari da jihar da watakila za a ce a bana ko a shekarar da ta gabata ita ce jihar da ta fi kowace jiha kyautatawa ko kuma kula da haƙoƙin nakasassu?
To, a yanzu da ka dukkan bayani, zan iya cewa Plateau State ta yi rawar gani, Nasarawa State ta yi rawar gani. Yawwa, so these are the two state wanda na san na je na ga ba ƙasa. Sauran dai ba aiki dai bai kai na wajen ba, amma dai with time, in Allah da za mu samu lokaci da za mu je mu yi wannan accessibility audit in general.
A gano watakila jihar da ta fi taka rawa ko watakila a samo ta ƙarshe kuma ita ba da nan gaba za ta ɗauki azama.
Haka ne.
To, ɓangaren mata fa a cikin wannan tafiya, mata na ƙasassu?
Muna da su.
To, kuma ana kaiwa gare su su ma? Don yawanci ana maganar na ƙasassu ko wani taro ake na koyar, za ka ga yawanci maza ne. So matan wasu ma na aure, wasu ƙananan yara da sauransu, mata duka ana.
To, yanzu magana da nake maka, acting board chairman na commission nan ba ta da kafa.
Ai.
Kaga dai shine kankar kenan.
Eh, mace ce. kuma,
Mace ce take acting board chairman. To ka gani shine kankar.
Gaba ɗaya ma. To mata ma yanzu ko da masu aure ne da suke da naƙasa, wannan wato application da aka faɗa za su iya shiga su kuma shigar da ƙorafinsu.
Application da aka za su iya shiga. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To watakila ranka daɗe, lokacin da aka ɗebar wa shirin yana hararen mu, akwai wani abu na musamman da wannan hukuma watakila wanda ba mu kai ga tambaya ba da ya kamata ta isar ga nakasassu wanda suke buƙata su sani domin amfaninsu da ma ƙasar baki ɗaya, wanda tanadi ne na hukumar ko cikin tsare-tsarenku?
To, a hakikanin gaskiya shine part of dukkan wani abu na rayuwa shine haƙuri. Saboda ita harkar gwamnati, kana so kai abu yanzu, amma tana da procedures.
Haka ne, akwai matakai.
Akwai matakai. In son samu ne yau ɗin nan aka sai mana abu, gobe nan gaba ɗaya duk inda damuwar na ƙasar yake a ƙasar nan sai mun taɓa shi. To amma major abun da muke dama yake damu mu shine ba mu da funds, budget ɗin mu kaɗan ne. Ba ma samun enough. So saboda haka sai haƙuri da abubuwan da muke dan samu muke yi. Kuma muna ƙoƙari mu ga cewar da executive secretary yana ƙoƙari ya ga cewar hanyoyi ta wasu gefe ko me yake da suna corporate responsibilities da za a taimaka samu enough funds for the commissions.
Na'am. To ranka daɗe, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu, wanda kuma a daidai wannan lokaci ya kamata mu naɗe tabarmar shirin. Watakila da fatan za a gayyace mu ko gayyata ta musamman mu je inda waɗannan cibiyoyi da kuka samu nasarar, kamar inda ka ambata na fadar mai martaba Sarkin Musulmi da wasu wurare da aka yi irin waɗannan ayyuka.
Mu gane wa idanmu kuma don a sanar da al'umma ga irin ci gaban da ko ma harkokin wannan skills da ake magana ɗin. Insha Allah za mu so wani lokaci mu zo musamman mu ga yadda ake yi kuma mu ɗauka mu isar ga al'umma.
Insha Allah, madalla.
To muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Madalla.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, to duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa wanda muka karɓi bakuncin mataimakin darakta a hukumar kula da nakasassu ta Najeriya, wato National Commission for Person with Disabilities, kuma wanda muka tattauna da shi, Alhaji Baba Muhammad, akan abin da ya shafi harkokin nakasassu ɗin da ci gaba da kuma ƙalubale, wanda ya yi mana bayanai daki-daki yadda duk masu kallonmu nake muke fatan cewa kun fahimci a wato batutuwan, musamman masu kansu na kasassu da ke kallon mu a dukkan sassa na Najeriya da wasu bangarori na duniya da ke kallon mu a daidai wannan gaba. To a madadin shi bakon namu, wato Alhaji Baba Muhammad, da kuma Mr. Suleiman wanda ya naɗi wannan shiri, sai kuma Mr. Jarar wanda ya wato sada mu da ku har shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. Ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Masala.